وعلى آله وصحابه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله: وفيه أيضا عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يدعو بهؤلاء الدعوات: اللهم أنت الأول لا شيء قبلك، وأنت الآخر لا شيء بعدك، أعوذ بك من شر كل دابة ناسيتها بيدك، وأعوذ بك من الإثم والكسل، ومن عذاب القبر، ومن فتنة الغنى، ومن فتنة الفقر، وأعوذ بك من المعثم والمغرم. اللهم نقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بعد بيني وبين خطيئتي كما بعدت بين المشرق والمغرب. وفي مسند الإمام أحمد وصحيح الحاكم أيضا عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما أنه صلى صلاة أوجز فيها، فقيل له في ذلك، فقال: لقد دعوت الله فيها بدعوات سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بعلمك الغيب، اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني ما علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، وأسألك الشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari, wanda ke nan rijiyar zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 11 ga watan Jumada al-Ula a Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 187 a wannan littafi, da kuma mun fara karatu a cikin hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, wacce take ba mu labarin cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana waɗannan addu'o'i: Allahumma antal awwalu la shay'a qablak, wa antal akhiru la shay'a ba'dak. Ya Allah, kai ne farko, babu wani abu gabaninka, kuma kai ne ƙarshe, babu wani abu bayanka. A'udhu bika min sharri kulli dabbatin nasiyatuha biyadik. Ina neman tsarinka daga kowace irin dabba, kowane irin abu mai tafiya a bayan ƙasa wanda makwarkwadarsa take hannunka. Wa a'udhu bika min al-ithmi, ina neman ka tsare ni daga zunubi, wal kasali, da san jiki, kasala, wa min azabil qabri, da kuma azabar kabari, wa min fitnatil ghina, da fitinar wadata, wa min fitnatil faqri, da fitinar talauci. Wa a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib, ina neman Allah ka tsare ni daga abin da yake jawo sabo, abin da ke sa saban Allah, wal maghrib, da bashi mai nauyi. Allahumma naqqi qalbi min al khataaya, Allah ka tsarkake, ka tsabtace zuciyata daga zunubai, kama naqaita thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ka tsabtace farar tufa daga datti. Allahumma ba'id baini wa baina khati'ati, Ya Allah, ka nesanta tsakanina da zunubina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar da ka nesanta tsakanin gabas da yamma. Wani hadisi, kamar yadda muka faɗa, mun fara sharhin sa, mun fara bayani akan sa karatun da ya gabata, kuma mun tsaya akan faɗarsa: a'udhu bika min sharri kulli dabbatin nasiyatuha biyadik. Ina neman tsarin ka daga kowace dabba. Addabba a nan ana nufin duk wani abin da yake tafiya a bayan ƙasa. Ina neman tsarin ka daga dukkan wani abin da ke tafiya a doron ƙasa, nasiyatuha biyadik, wanda makwarkwadarsa take hannunka. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman tsarin Allah daga dukkan halittun Allah waɗanda suke masu cutarwa. Duk wata halittar da take mai cutarwa, yana neman Allah ya tsare shi daga wannan. Shine ma'anar kullu dabbatin nasiyatuha biyadik, wanda makwarkwadarta tana hannunka, wato kai ne kake da iko da ita, kai kake yin yadda ka ga dama da ita. Saboda ka duk wani abu nata, duk wani motsinta yana hannunka, sai ka ga dama ta motsa, sai ka ga dama ta yi wani abu. Wannan ya yi daidai da hadisin da yake cikin Muslim, hadisin Abu Huraira: wa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhu bi nasiyati. Ina neman ka tsare ni daga dukkan wani abu, dukkan wani abin da kake riƙe da makwarkwadarsa. Saboda ka a nan dukkan wani abu mai cutarwa ya shiga ciki, domin babu wani abin da ba a hannun Ubangiji yake ba. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Annabi Hud yake cewa na dogara ga Allah subhanahu wataala, ala Allah, ga Allah, rabbi wa rabbikum, ubangiji na kuma ubangijinku, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, wato babu wani abu da yake tafiya a bayan ƙasa face Allah ke riƙe da makwarkwadarsa. Sannan ya ce wa a'udhu bika min al-ithmi, ina neman ka tsare ni daga zunubi. Wato a nan ana nufin abin da zunubin zai haifar wa wanda ya yi shi. Wato Allah, kakka jefa ni cikin zunubi, domin zunubin zai haifar mun da hushin Allah, zai haifar mun da azabar Allah. Wannan shine abin da ake faɗa a khutbatul haja: na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sayyiati a'malina ay al-uqubat as-sayyi'a li a'malina, miyagun, wato mummunan sakamako da zai biyo bayan laifuffukanmu. A wal kasal, da kasala. Kasala shine mutum yana gani ga abin alheri amma ya ƙi motsawa. Ga aikin alheri, ga abin da za a samu alheri, tsawon alherin duniya ko na lahira, yana da damar ya motsa amma ya kasa motsawa. Wannan ita ce kasala. Inda ba zai iya ba, to kaga wani abu ne daban. Inda bai ga alherin ba, wani abu ne daban. Amma yana ganin alheri, amma ko a jikinsa ba ruwansa, alherin zai zo ya wuce. To ita ce kasala, ita ce shine son jiki. Wa min azabil qabr, da kuma azabar kabari, wanda duk mun yi bayanin sa a baya, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da muka karanta. Azabar kabari, tun daga tambayoyin kabari da fitinar kabari da abin da zai biyo baya na duhun kabari da matsatsin kabari. Kuma wannan tabbatar da cewa akwai azaba a kabari. Abin da yake akwai azaba, to akwai ni'ima kuma. Ba kowa ne ake azabtarwa ba. Sannan wa min fitnatil ghina, da kuma fitinar wadata. Fitinar wadata shine abin da wadata take haifarwa da mai ita fil ghalib, na jiji da kai, na nuna isa, na rowa da abin da Allah ya bashi, na riƙe haƙoƙin da suke cikin dukiyarsa kamar zakka da haƙoƙin iyalinsa, duk wani haƙƙin da yake cikin dukiyarsa ya ƙi bayarwa, Da kuma neman ta ido rufe, ba ji ba gani, ta halal ko ta haram, yadda za ta hana shi wasu ayyukan alkhairi, za ta hana shi halartar inda alkhairin yake, za ta hana shi wasu ayyuka na ibada, wanda duk yana daga cikin fitnatul gina, fitinar da wadata take haifarwa. Daga cikin fitinarta akwai almubazzaranci, akwai israf. Ce innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu israfi. Abinda aka halatta maka amma ka wuce buƙatarka, ka ƙetare buƙatarka, ka dinga lalata abin dan kai ka wadatu tare da cewa akwai masu buƙata. Da almubazzaranci shine kashe dukiya inda bai dace ba, ko mun kankanta dukiya da za ka kashe inda ba abin da inda ya dace ba ne, sunan shi almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Saboda shi almubazzaranci ba wai sai ka kashe da yawa ba, ba kuma wato abin da za ka kashe da yawa a gurin da yake na haram na halal amma ya wuce buƙatarka, wannan shine israf. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, ku ci ku sha ita halal, wa la tusrifu, amma kar ku wuce iyaka, kar ku dinga israfi, kuna wuce iyaka, kuna zarmewa cikin abin da ya halatta. Wannan kuma wala tubazzir tabzira, kakka kashe dukiyarka da inda bai dace, wanda shine almubazzaranci. Ko mun kankantar kuɗin da aka ce inda zaka sa shi fi ma'siyatillah, wannan mutum ya shiga cikin almubazzirina. To duk dukiya tana iya sa mutum yayi wannan, ko yayi israfi, ko yayi tabzir, ko ya kashe dukiyar a cikin abin da ma baya buƙata, ya lalata dukiyar ta nan, ko ya lalata dukiyar cikin abin da yake na haram, ko kuma abin da zai riƙa yi na fariya, na nuna isa. Duk wanda yana daga cikin fitnatul ghina. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi dagawa, riƙa jiji da kai, ganin ya wadatu, musamman ma yayin da wadatar za ta haɗu kuma da jahilci. Wanda yake jahili bai san Allah ba, sannan kuma wadata ta zo masa, wanda an fi samun ɗagawa tare da shi sama da wanda ya san Allah, saninsa da Allah zai riƙe masa linzami. Wa min fitnatil faqri, da kuma fitinar talauci. Talauci shine abin da zai haifarwa da mutum na rashin godiyar Allah, ya kasa ga kowace irin ni'ima da Allah ya masa saboda talauci, ya riƙa ganin Allah bai masa komai ba. Saboda haka babu yadda za a yi gode wa Allah. In ana ga masu godiyar, in ana ga masu godiyar Allah, sai ga su Allah ya musu, amma shi baya ganin Allah ya masa, baya duba ni'imomin da suke tare da shi wanda baya biyan ko kwabo, kuma ba wanda ya sai kwatar masa waɗannan ni'imomin, an ban masa su. Amma wannan duk baya ɗaukan ta ni'ima, duk girman ta kuwa. To abin da wannan zai haifar wa mutum saboda rashi, wannan yana daga cikin fitnatul faqri. Da rashin haƙuri, rashin haƙuri wanda rashin haƙurin nan shi zai kai shi ga aukawa haram wajen neman abin duniya, ko ya kai shi ga aukawa shubha wajen neman abin duniya. Wannan duk yana daga cikin abin da talauci yake jawowa. Al-Khattabi alaihi rahmatullah yana cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana isti'aza ba ne daga rashi, wato ka rasa wani abu, a'a, yana isti'aza ne daga faqrin nafs, ba faqrin mal ba, ba rashin wani abu a hannu ba, a'a, talaucin zuci. Talaucin zuci, tun ya kasa wadatuwa, ya kasa gamsuwa da abin da Allah ya bashi. Saboda haka kaga kenan koda ya tara dukiya, in dai bai samu wadatar zuci ba, to yana daga cikin wanda yake da talauci kuma yake cikin fitina. Duka waɗannan ma'anoni za su shiga cikin fitnatul faqri, amma dai a zahiri tun da aka faɗi alghina, abin da yake muƙabilin gina ɗin shine rashin duki, rashin abin hannu. Wancan wadata da abin da take haifarwa, da ce ana fitnatul ghina, ba za ka ce ginan nafsi yake nufi ba. Ginan nafsi ai bai da fitina, shine maganin fitina. Saboda haka gina ana nufin almal. Saboda haka wa min fitnatul faqri ana nufin akasin wannan, ya fi zama zahiri akan ɗaukan shi ana nufin faqrin nafs. Saboda haka abin da Abinda talaucin zai haifar, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da shi, ba wai shi talaucin kan kansa ba. Shi yasa ce min fitnatil faqr, bai ce min al faqr ba, saboda akwai waɗanda suna fuqara amma ko ba su fitinu ba, ba su fitinu da wannan ba. Al-Ghazali yana cewa fitnatul ghina ana nufin al-hirsu ala al-mal, al-hirsu ala talab al-mali wa jami'i, wato mutum ya zanto mai mayatar kwaɗayin tara dukiya, mayatar kwaɗayin tara dukiya, wanda wannan mayatar za ta ja shi zuwa ga neman dukiyar ba ta hanyar da ta dace ba, neman dukiyar ta hanyar haramun. Kuma wannan tsananin mayatar da tsananin kwaɗayi ya hana shi ya fitar da haƙƙin da yake cikin zuciyarsa na wajibi, ya ki fitar da zakka, ko in ya tashi fitar da zakka ɗin ya riƙa ƙwangi, ya riƙa algushi, ya riƙa ɗungushe a cikin fitar da zakkar, ko ya fitar da ita ta wani yanayi ba mai kyau ba. Ballantana kuma a gan shi yana ciyar da dukiyarsa fil wujuhil mustahabba. Yace wannan duk yana daga cikin fitnatul gina. Fitnatul faqr kuma ya ce ana nufin al faqrul mudqi, wato irin talaucin nan karab fitik ta yadda ba shiga ba fita. Saboda haka ba wani alheri ta ko'ina tare da shi, da kuma zai hana masa wara, zai hana masa tsantseni. Saboda haka har kaga wanda yake cikin irin wannan yana aiwatar da wasu abubuwan da bai kamata a ga masu addini, mai addini yana yin su ba, yana jefa kansa cikin abin da bai dace ba, kuma ba abin da ya dame shi, duk bai damu ba. Ce wannan shine ake nufi da fitnatul faqri. Wa a'udhu bika min al-ma'tham wal maghrib. Wannan mun karanta shi a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Neman tsarin Allah daga dukkan wani aiki na saban Allah, dukkan wani aiki na zunubi, dukkan wani aikin da zai jawo mutum fushin Allah, da kuma bashi mai nauyi da mutum zai kasa yadda zai yi da shi, kasa sauke shi, ya hana mishi bacci, ya hana mishi walwala, ya hana shi fitowa daga gidansa, ya hana shi shiga jama'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma naqqi qalbi min khataayaya, ya Allah ka tsarkaka, ka tsaftace zuciyata daga kurakurai, daga zunubaina, min khataayaya, daga zunubaina. Zunubi yakan haifar da dattin zuciya ne, wato shine dattin zuciya. Kamar da riga take yin datti ta buƙaci sai an wanke ta, to haka nan zunubi shi ma yake dankarewa a zuciya ya cika ta da datti. Insha Allah kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abinda suke aikatawa yayi kanta akan zukatansu, ya lulluɓe zuciyarsu. Saboda haka zuciya idan dattin zunubi ya rufe ta, to shikenan sai ta karkace, sai ta karkace daga kan tafarki, ta karkace daga kan hanyar Allah. Shi yasa bawa cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ke koya masa ya riƙa neman tsari daga dattin zuciya, Allah ya tsarkake shi daga wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, ya kuma yi tashbihin wannan tsarkakewa da cewa kama naqaita thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ka tsarkake ko ka tsaftace farar tufa daga datti. An san cewa fararen kaya sun fi bayyana datti ko ya yake. Saboda haka wajen tsaftace su, in sun tsaftata an fi ganewa. Yanzu mutum kayansa suna da duhu, ko da sun yi datti ba kasafi za a gane ba. In ya bawa mai wanki, ko da ba a yi musu wankin kirki ba, ba lalle ya gane da wuri ba. Amma in fararen kaya ne, in sun yi datti zai gane, in kuma sun tsaftace, wato sun abin sun wanku, shi ma zai gane. Yana za ga hotel hotel an fi sa fararen abin nan, saboda duk wanda ya shigo zai gane cewa shimfiɗar nan tana da kyau. Saboda in fari ne ba zai ɓoye datti ba. To shine aka tashbihin sa anan, kama naqaita thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ka tsaftace thawb al-abyad min ad-danas. Sannan yace Allahumma ba'id baini wa baina khati'ati kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allah ka nesanta tsakanina da zunubina kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma.
Nesantawa a nan ko dai ana nufin a share wannan zunubin da mutum ya yi, kada a kama shi da wannan laifin. Allah ya share masa, ya goge masa zunubin, kada ya kama shi da zunubin. Wannan shi ake nufi da nesantawa. Ko kuma ana nufin nesantawa Allah ya shiga tsakaninka da shiga faɗa zunubin. Wato Allah ya sa katanga tsakaninka da shiga zunubin, kakka ma aikata zunubin, ballantana ma har a kama ka da shi. To duk waɗannan ma'anoni guda biyu suna iya wato ana iya suna iya shiga ƙarƙashin nesantawa. Asalin nesantawa ana nufin nesantawa ko dai na wuri ko na zamani, ce tsakanin wane da wane akwai nisa, tazara mai nisa ta lokaci ko kuma ta abin nan. Saboda haka nan an ari kalmar ne aka yi amfani da ita wajen goge zunubi, mahwu dhunub, ko wa tarkul mu'akhadhati alai, ko kuma al'ismatu min alwuqu'i fihi, kada ma mutum ya fada a cikinsa. To nesantawar kaga ba wai ana nufin ya zanto akwai zunubin ba amma sun yi nisa, shi yana daga nesa, shi yana daga nesa, a'a, ana nufin kawar da shi gaba ɗaya. Ana nufin mahauhu bil kulliyya. Saboda haka nan kalmar ba'id ko ba'id kamar da yake a cikin wannan hadisin ta ƙunshi waɗannan ma'anoni: ma'anar gogewa, ma'anar rashin ɗaukan, wato kama mutum da laifi, ma'anar ba shi kariya daga faɗa zunubin, ma'anar kore zunubin da goge shi gaba ɗaya daga zuciya. Akwai hadisin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a: Allahumma ighsil khataayaya bis-salj wal bard wa naqqini min adh-dhunubi wa naqqini min al-khataaya kama anqayta ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allah ka tsabtace zuciyata daga kurakurai na bis-salj wal bard, da raba da kuma kankara. Sannan ka tsarkake zuciyata kamar da ka tsarkake ko ka tsabtace farar tufa daga datti. Wa ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi na Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Sai hadisi na gaba ya ce wa fi Musnad al-Imam Ahmad, ya tabbata a cikin Musnad na al-Imam Ahmad wa Sahih al-Hakim, da ingantaccen littafin Hakim aidan hakanan, an Ammar ibn Yasir, daga Ammar dan Yasir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu salla salatan aw jaza fiha, yayi sallah sai ya takaita sallah. Faqila lahu fi dhalika, sai aka yi masa magana akan takaita sallarsa. Faqala laqad da'awtu Allah fiha bid'awatin sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a cikin sallar na yi wasu addu'o'i da na ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bi ilmika al-ghaib, yana cewa ya Allah, bi ilmika al-ghaib, ina roƙonka, ina tawassuli da iliminka na gaibi, wa qudratika ala al-khalq, da ikon da kake da shi akan halittu. Ahyini ma alimta al-hayata khairan li, karaya ni matuƙar ka san rayuwar nan ita tafi min alkhairi. Wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, kuma ka karɓi raina idan ka san karɓar rainan na shefi min alkhairi. Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ya Allah ina roƙonka jin tsoronka fil ghaibi wash shahada, a ɓoye ko a sarari. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, ina kuma roƙonka faɗar gaskiya a halin fishi ko a halin yarda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, ina roƙonka tsakaitawa, tsaka-tsaki a halin talauci ko a halin wadata. Wa as'aluka na'iman la yanfat, ina roƙonka ni'imar da ba ta ƙarewa, ba ta yankewa. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina roƙonka farin cikin da ba zai yanke ba. Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, ina roƙonka yarda bayan hukuncinka. Wa as'aluka barda al-'aish ba'da al-maut, ina roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhika, ina roƙonka daɗin duba zuwa ga fuskarka. Wa As'aluka shauqa ila liqa'ika, ina roƙonka wato marari ko shauƙin haɗuwa da kai, min ghairi darra'a mudirra, ba tare da wani tsanani mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, wata fitina mai batarwa. Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da adan imani, kawar imani, waj'alna hudatan, ka sanya mu masu shiryarwa, muhtadina, shiryayyu. Wani hadisi kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa Imam Ahmad ya fitar da shi, hakanan al-Hakim ya fitar da shi, malamai da dama sun fitar da shi bayan waɗannan. Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, hakanan At-Tabarani a cikin Kitabud Du'a, hakanan Ibn Khuzaima a cikin Kitabut Tauhid, da Ibn Abi Asim a cikin Kitabus Sunnah, da Ad-Daraqutni a cikin littafinsa Ar-Ru'ya, da Al-Bazzar a cikin Musnad ɗinsa, da malamai daban-daban. An rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito shi ta hanyar Abi Hashim an Abi Mijlaz an Ammar ibn Yasir. Wannan hanya da alama akwai inqita'i a cikin sanadin, saboda Imam An-Nasa'i ya fitar da shi da wannan sanadin, Abi Hashim Ar-Rummani an Abi Mijlaz an Abbad ibn Qais an Ammar ibn Yasir. Al-Hakim ya fitar da shi ta hanyar Hammad ibn Zaid an Ata ibn Sa'ib an abihi an Ammar. Ata ibn Sa'ib yana daga cikin waɗanda suka samu matsalar hadda a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, amma akwai malaman da suka ji hadisansa kafin ya samu matsala, irin Shu'ba, irin su Sufyan, irin su Hammad ibn Zaid, wanda wannan ruwayar daga Hammad ibn Zaid ta zo. Saboda haka ruwaya ce ko da ta biyo ta hanyar shi Ata ibn Sa'ib, ruwaya ce sahihiya, ballantana kuma ma yana da mutaba'a da aka yi masa. Saboda haka hadisi ne dai tabbatacce, a malamai ibn Khuzaima, irin shi Hakim da sauran sun inganta shi. Saboda haka bai da matsala. Hadisin mun karanta shi a baya, mun karanta wannan hadisi a baya, addu'o'in da ake ba'da tashahhud, sallah bayan tahiyya. Mun karanta wannan bayan gama tahiyya, saboda ya zo a wasu ruwayoyin cewa annabi yana faɗar wannan fi salati, a cikin sallarsa, cikin sallarsa tana yiwa a ƙarshen sallarsa, tana yiwa a ƙarshen tahiyya, tana yiwa a ƙarshen, wato a sujjada ƙarshen sallarsa, tana yiwa a cikin tahiyya, amma ya fi kama ya kasance a cikin tahiyya ne. Shi yasa malamai suka kawo shi a cikin addu'o'in cikin tahiyya, kamar shi kansa Ibn Qayyim ya kawo shi a nan. Hadisin kamar yadda yake a cikin Musnad na Hakim da Musnad Imam Ahmad, shi Ammar ibn Yasir shi ya ja mutane sallah. Ya ja mutane sallah sai ya yi ta cute, takaitacciya. Sai mutane suka fara masa inkari, me yasa zai musu irin sallah haka yar gajeriya? Kaga aka san da yanzu da dacen. Yanzu dan kai gajeriya ba wanda zai damu, amma in kai dogon nan ne za a dan fara harara kai. To shi tsawai, shi gajartawa yayi, shine sai suka, shine ana ce faqila lahu fi dhalika a Musnad Imam Ahmad, fa ankaru dhalika. Ya kai haka, ya kai haka, za ka yi sallah gajeriya? Sai ya ce alam utimma ruku'a was sujud, ban cika ruku'u da sujada ba ne? Ma'ana ka cika. Qalu bala, suka ce eh, ka cika. To kaga kenan ba suna tuhumarsa cewa ya rage wani abu daga cikin rukunan sallah ba, ko ya yi wani abin da zai lalata sallah. Abin da suke ganin akwai wasu sunnoni wataƙila da ya tsaya yin su da sallar ta faka tsawo. To shine sai yake gaya musu to abin da ya yi shi a cikin sallar zai zama makofin abin da suke ganin bai yi ba, shine addu'o'in da ya yi a sallah wanda ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya tafi bai gaya musu wani addu'o'i ba ne. Shine shi mahaifin Ata, shine As-Sa'ib, sai ya bi shi. Ya ce waɗanne addu'o'i ne ka ce ka yi wasu addu'o'i wanda ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, waɗanne ne? Shine sai ya gaya masa, shine shi ma ya dawo yake gaya wa mutane shi ita ce wannan addu'a da za mu karanta. Allahumma bi'ilmika al-ghaib, Ya Allah, ina tawassuli, ina roƙonka da iliminka na gaibi, wato da saninka na abin da yake ɓoye. Ilimin gaibi ilimin Allah ne, ba wanda yake tarayya da shi a cikin sanin gaibi, sai abin da ya ga dama ya tsinkayar da wasu daga cikin annabawansa, cikin manzanninsa. Alimul ghaibi wa shahada, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Saboda babu wanda yake tarayya da Allah a cikin wannan sifa, shi kadai ne ya san. Qul innamal ghaibu lillah, kace al ghaibu lillah, gaibi na Allah ne. Haka ba a nuna wani a ce ya san gaibu, ya san gaibu. Annabawa Allah yana sanar da su abubuwa kafin su faru, yakan sanar da su, amma sannan sanar da su da yayi ya fita daga gaibin Allah, ya fita daga gaibu. Yanzu nan in aka aje mutum zai iya bayanin abubuwan da annabi ya faɗa na ashratus sa'a, to waddu jal ya juju wa majuju, da abubuwan da ba su faru ba, amma Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da alqur'ani, ya yi bayanin su, mu ma mun sani. Amma ba wanda zai bi kirje ya san gaibu saboda ya san wannan. Haka ne duk duniya ba wanda bai san gaibu ba. So abinda Allah ya fitar da shi daga ilimin sa na gaibu, baka idlaqin gaibi haka a kai tsaye haka ka faɗi shi. Gane wannan ba a ce masa alghaibi. Yasa Aisha take cewa duk wanda ya ce da kai man haddathaka anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaib faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. Duk wanda zai gaya maka annabi ya san gaibi, to yayi wa Allah ƙarya babba. Ta faɗi, ta karanta faɗar Allah subhanahu wataala, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. To da irin waɗannan ayoyi ƙwaro-ƙwaro alƙur'ani suna nan da dama, amma sai ka ga wai ana ta jayayya akan wannan issue. Ce Allahumma bi ilmika al-ghaib, ya Allah, da ina roƙon da iliminka na gaibi, wato ina tawassuli da sanin ka na abubuwa da yawa da ka ɓoye wa halittunka wanda ba su san su ba. Wannan tawassuli ne da kuma wato ƙasƙantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala, mutum yake roƙon shi da ilimin da ya taƙaita da saninsa. Saboda haka wannan cikin tawassuli da sifofin Allah. Wa qudratika ala al-khalq, da ikon da kake da shi bisa halittarka. Allah yana da iko akan komai, ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Duk wani abu allati ta'allaqu bihi al-mashi'a fallahu alayhi qadir. Allah mai iko ne akan komai. Babu wani abin da yake motsi ko yake yin wani abu ba tare da ikon Allah ba, ba tare da yardarsa ba. Saboda haka ana tawassuli da sifofin Allah na kamala. Lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye, sunayensa duk sifofinsa ne, duk sunayensa sifofi suka kunsa na kamala. Ana tawassuli da sifar Ubangiji ta kamala, a roƙe shi abin da ake so a roƙa. Saboda annabi ya buɗe addu'arsa da tawassuli da sifofin Allah na kamala. Saboda haka Allah alimun ne bi ilmin, ba kamar yadda Mu'tazila suke korewa ba, alimun bila ilm, sami'un bila sam, basirun bila basar. Ce bi ilmika, kaga kenan Ubangiji subhanahu wataala alimun ne bi ilmi, yana da ilimi, kamar da yake rahimun bi rahma, yana da rahama kuma yana jin kai. Qadirun ne bi qudra, shi wa qudratika ala al-khalq. Sai ce ahyini ma dama ma alimta al-hayata khairan li, ma masdariya ta zarfiya. Ce ka raya ni matuƙar rayuwar nan ita ce alkhairi gare ni, matuƙar a ilimin ka riga ka san rayuwar nan ita ce alheri gare ni, to Allah ka ƙara min ita, ka bani tsawon rai. Shine ma'anar ahyini ma alimta alhayata khairan li. Alkhairi anan ana nufin an yaghliba khairuha ala sharriha, abin da yake na alkhairi ya zama yafi yawa. Ba wai abin da ake nufi sai rayuwar ta zama tsantsar alheri ba, babu wani abin da zai haɗu wani annabawa su rayuwar su take haka, amma duk wanda ba annabi ba akwai wani abu mai daɗi, akwai wani ko matarka ka ci zalunta ai sharri ne, ba alheri ba ne. To wa ba a zama haka ba a yi rashin gaskiyar ba. To Saboda haka anan ba ana nufin tsantsar alheri ba, ana nufin alherin ya fi yawa. To ya Allah, kana cewa ya Allah, in dai ya tabbata a ilimin ka cewa alherin rayuwar tawa shi ya fi yawa, to a bar ni raina, ƙara mun, a ja mun lokaci na. Amma in ka ce tsantsan rayuwa, to kawai ka ce a ɗauke ka ne, ka ce a ɗauke ka ne dan da tsantsan alheri, to kamar ka ce a ɗauke ka ne. Dan ka je kana faɗar haka, mu yi rashin ka kuma. Wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, kuma ka karɓi raina idza, can aka yi amfani da ma, nan kuma aka yi amfani da idza. Can an yi amfani da ma zarfiya saboda a lokacin aikar ana maganar rayuwar ce kuma a cikin ta kake. Amma ana maganar mutuwa ne, wani abu ne da bai zo ba, shi yasa aka yi amfani da idza wacce take tadullu ala istiqbal, ta nufi abin da zai zo a nan gaba. Za ka ce wa tawaffani idza alimta, ba a ce ma alimta ba, ce idza alimta alwafata khairan li. Nan ma abin da ake nufi idza alimta alwafata ay taghliba sayyi'ati ala hasan, in ka san cewa laifuffuka na zai su rinjaye kyawawan ayyuka na, to gara ka ɗauke ni. Ya zama da laifuffukan za su fi yawa, to gara a ce ba ni. Ko kuma mutum ya faɗa cikin wata fitina wacce za ta tafi da imaninsa, to gara a ce ba shi. To shi ne ce Allahumma wa as'aluka khashyataka. Wannan addu'a ta zo a cikin sahihain hadisin Anas, Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Wannan muqayyada bi darar, yayin da mutum ya shiga cikin wani abu da ya dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bih, fa in kana wala budda mutamanniyan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khairan li. Hadisin Anas ya zo bi taqyid, ya zo da yin da sawa abin da bai bai. Wato ita wannan addu'ar ana yin ta ne yayin da mutum ya shiga cikin wani bacin rai, wata damuwa, wata cuta, wani tsanani wanda har zai rika tunanin mutuwa. Nabi yake cewa kada mutum ya rika burin mutuwa saboda wani tsanani da ya auka masa. Ba ma wai ya kashe kansa ba, wannan ba a tunanin mumini ya kashe kansa. Wanda yake sane da ya yi imani da ƙaddarar Ubangiji, ba tunanin zai kashe kansa. Shi yasa ba maganar kashe kansa ake ba, a'a, yayi fatan ya mutu. Aka ce to dan ya shiga kunci ko ya shiga wahala ko ya shiga wata damuwa, kada ya yi burin mutuwa. Annabi ce in dole sai ya yi burin mutuwa, to ya yi wannan addu'ar. Kaga bai rufe ƙofar rubba, ya buɗe ƙofa. In rayuwar ce tafi alkhairi, ya Allah ka banni ci gaba da rayuwa. In kuma mutuwar ce, to Allah, in mutuwar tafi alkhairi, Allah ka karɓi raina. An gane ko? Saboda haka a can a hadisin Anas wanda yana cikin sahihain ya zo da kaidi. Wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Allah, ina roƙonka jin tsoronka fil ghaibi a ɓoye, wash shahada da sarari. Wato in zanto ina jin tsoronka, ina bin dokokinka a yayin da nake ni kadai, babu kowa sai kai sai ni. Allah ka sa mun tsoronka a zuciyata. Haka nan Ubangiji ka sa mun tsoronka yayin da nake cikin mutane. Wato a duka lamuran guda biyu, in ina ni kadai ka sa mun tsoronka a cikin zuciyata kada in saba maka. Haka nan yayin da nake cikin mutane ka sa mun tsoronka kada in saba maka dan naga ina cikin masu sabanka. Akwai wanda in yana cikin masu saban Allah sai shi kenan sai saba Allah. Zai ga cewa shi ya zai zama haka, ka je garin masu jela kai ma ka ɗauka ka liƙa saboda ku zama ɗaya. Ko kuma fil ghaibi wa shahada ay fil batini wa zahir, a zuci da sarari. Wato ka sa mun tsoronka a cikin zuciyata, ya zanto akwai ikhlasi, akwai tawakkali, akwai mai da al'amari ga Allah, akwai dogaro ga Allah. Haka nan a zahiri na, gaɓoɓi na, ina bin dokokinka, A aikace. A nan abin da ake nufi shine isti'abu jami'il awqat, shine ne muradi. Muradin da ake nufi a nan shine kowane lokaci, don mutum baya fita daga ko dai yana shi kaɗai ko yana cikin tare da wasu. Sauraka a kowane lokaci Allah ka sa mun tsoronka. Alkhashiya ra'su kulli shay, jin tsoron Allah. Alkhashiya shine jin tsoron abu tare da girmama shi, shine bambancin sa da alkhawf. Alkhawf yakan kasance tare da girmamawa, yakan kasance ba girmamawa. Kamar yadda mutum zai ji tsoron wani mugu, zai ji tsoron ɗan fashi, zai ji tsoron bandit, kidnapper, zai ji tsoron ɓarawo, zai ji tsoron wata dabba mai kisa. Wannan tsoro ne ɗabi'a. A nan babu wani girmamawa a ciki, don kana tsoron waɗannan ba girma su, wannan alkhawf kenan. Akan ji tsoron Allah shi ma alkhawf, amma a nan akwai girmamawa. Amma ita alkhashiya duk inda aka ambace ta to tsoro ne da yake tattare da girmamawa. An gane? Fala takhshawhum wakhshawni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Allah subhanahu wata'ala ya yabi waɗanda suke tsoron sa bil ghaib, ya sifanta al muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, wato ba tare da suna ganin sa ba, amma suna jin tsoron sa kuma suna ɗarɗar da ranar alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa masu jin wato tsoronsa bil ghaib ba tare da suna ganin shi ba, ko yayin da suke wato suke su kadai ko suke cikin jama'a, Allah ya nuna cewa waɗannan su ne suke amfanuwa da gargaɗin da ake. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salah. Allah ce kadai kana gargaɗin waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu ba tare da sun gan shi ba kuma suka tsayar da sallah. Wato waɗannan su kaɗai ne waɗanda gargaɗinka yake wa amfani. Wa'azi baya amfani sai ga masu irin wannan sifa. Kaga wannan yabo ne. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ce lalle waɗanda suke tsoron ubangijinsu duk da ba sa ganin shi suna da wata gafara, sannan kuma suna da lada mai girma. Saboda haka wannan al-khashyatu fil ghaib ita ce ƙololuwar khashiya. Mutum ya ji tsoron Allah yayin da yake halwa, yayin da yake shi kaɗai, ya ji tsoron Allah ya guji saba masa. Amma da zai ji tsoron Allah dan yana cikin mutane, in ya fita daga cikin mutane abin da yake so, to wannan ba Allah yake jin tsoro, mutane yake jin tsoro. Wannan khashiyatun nas ne ba khashiyatun lahi ba. Wanda zai yi abin da ya ga dama in yana shi kaɗai, amma in yana cikin mutane kuma za a gan shi yana wani tsantseni da wani kankame, wato wannan mutane yake jin tsoro ba Allah ba. Cewa as'aluka kalimatal haqq, ina roƙonka faɗar gaskiya. Fil ghadabi war rida, a halin fushi da kuma halin yarda. Wato a cikin halin fushi an ɓata mare ko sun ɓata mare, in tashi magana akan sun faɗi gaskiya. Wa fil rida, ko wasu sun daɗaɗa min, sun yi min abin da na ji daɗi, in na zo magana akan sun faɗi gaskiya. Wato zana babu mudahana, babu nifaq. Zan faɗi gaskiya, ba zan yi ma wani mujamala ba dan ganin ido in ki faɗar gaskiya ko in yi munafici, ɓoye gaskiya alhalin na san ta in faɗi wani abu daban. Domin galibi fushi yakan sa mutane su faɗi maganar da ba gaskiya ba. Domin yawanci idan mutum ya yi fushi yakan fita daga yanayin fushinsa, daga yanayin abin nan gaskiya zuwa ga yanayin da ba na gaskiya ba. Shi yasa Qurayshawa suke cewa Abdullahi ibn Amr ibn al-As lokacin suka ga yana rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi yana magana yana rubutawa, sai suke masa wato sai suke cewa kai kana rubuta maganar Mutumin naku a kowane yanayi ya yi fushi ka rubuta, ya ji daɗi ka rubuta. Irin kana iya rubuta abubuwan da ba daidai ba, ya faɗe su ne a yanayin fushi kawai, amma ba gaskiya yake faɗa maka ba, ko ya ji daɗi ne yasa yake faɗa su. Shi ne zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da shi, ka rubuta duk abin da ka ji. Fa wallazi nafsi bi yadihi ma kharaja min fiya hadha illa alhaq. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba abin da yake fita daga bakin nan nawa sai gaskiya. Amma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Haka Annabi baya maganar san zuciya, dan an bata masa shikenan ya faɗi abin da ba haka yake ba, ko dan an daɗaɗa masa shikenan ya faɗi abin da ba haka yake ba. Wani hali ne na wasu, amma ba na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda su suna ba da labarin kansu ne, sun zaci cewa haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi baya wannan. A kowane yanayi yake, to gaskiya yake faɗa, abin da yake faɗa gaskiya ne. Shi yasa a nan yake koyar da al'ummarsa su ma su kasance a haka. Mutum ya kwatanta, ko ba zai iya zama 100% ba, amma da ya kwatanta, ya kwatanta. Dan an ɓata masa, kada ɓata ma wani ya ɓata maka kuma ya sa ka dinga faɗar abubuwa da ba gaskiya ba a kansa, ko a tambaye ka gaskiya a kansa ka ƙi faɗa. Ko kuma don wani ya daɗaɗa maka kana jin daɗi, shikenan kuma ka ta ƙarerai, kana kare shi, kana yabansa, kana akan abin da ba gaskiya. To shine a nan yake faɗa abin da Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, mujalladi na farko, shafi na 43, yana cewa walamma kana aktharun nas innama yatakallamu bil haqq fi ridha, kasancewar da yawa daga cikin mutane yakan faɗi gaskiya in ya ji daɗi. Fa idza ghadiba akhrajahu ghadabuhu ila al-batil, amma in yayi fushi, fushinsa sai ya kai shi ga barna, ga ƙarya. Wa qad yudkhiluhu aidan ridahu fi al-batil, wani lokaci kuma in yana jin daɗi kuma ya ƙarya, an daɗaɗa masa to sai da faɗa ƙarya. To kasancewar yawa daga cikin mutane haka suke, sa'ala Allah an yuwaffiqahu li kalimati al-haqq fi al-ghadab war rida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya bashi gamdakatar da dacewa ya faɗi gaskiya a halin fishi ko kuma a halin yarda. ولهذا قال بعض السلف, ya ce saboda haka ne wani daga cikin magabata ya ce, la takun mimman idza radiya adkhalahu ridahu fil batil wa idza ghadiba akhrajahu ghadabuhu min al haqq. Yace kakka zamo kamar wanda idan ya yarda, wato yana jin daɗi, jin daɗin da nasa sai kai shiga cikin ƙarya. Yace idan kuma yayi fushi, fushinsa sai fitar da shi daga gaskiya. To kakka zama haka. Shaukani a cikin Nailul Awtar, inda ya sharhin wannan hadisi, jalladi na 343, yake cewa jama'a bainal halatayn, Annabi ya haɗa yanayin biyu, yanayin fushi da kuma yanayin jin daɗi. Yace li anna al-ghadaba rubbama hala bayna al-insani wa bayna as-sad'i bil haqq, domin fushi wani lokaci yakan hana mutum ya faɗi gaskiya. Wa kadhalika ar-ridha, haka nan in mutum ya ji daɗi, rubbama qada fi ba'd al-halat ila al-mudahana, zai sa shi wani lokaci ya riƙa mudahana, ya dinga yi wa mutane kara ta banza da wofi. Wa katama kalimat al-haqq, ya ɓoye maganar gaskiya. Ya ce to shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya sanya shi mai faɗar gaskiya a duka yanayin guda biyu, sawa'un yana cikin fushi akan waɗanda yake fushi da su ya faɗi gaskiya, ko da kuwa gaskiyar ne su za ta amfana. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum, walau ala anfusikum, ko da akan kanka ne ka faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Yace wa as'aluka al-qasda fil ghina wal faqr, ina roƙonka tsaka-tsaki a cikin wadata da kuma cikin talauci, ko fil faqri wal ghina, ko a cikin talauci da kuma wadata. Al-iqtisad, tsaka-tsaki, shine da zanto ba a zarme ba, ba a kuma gaza ba, ba wuce iyaka ba kuma kasawa, ya zama tsaka-tsaki.
Wanda dama shine wannan abin da ya fi komai, ya zanto al-iqtisad, ya zama tsakiya, ka a wuce iyaka, ka kuma a kasa kaiwa inda ya kamata. Al-qasdu fil faqr wal ghina, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum wadata, ya zanto babu almubazzaranci a cikin abin da Allah ya bashi, ya wuce iyaka wajen amfani da shi akan abin da ba buƙata. Hakanan kuma kada ya gaza wajen sauke haƙoƙin da suke kansa, ya zama mammako, ya riƙe ƙaƙam, ba a ɓamɓararsa. Domin galibi wanda Allah ya bashi wadata, ko dai ya zama yabsutuha kullal basti, ko kuma ya sa yadahu maghlulatan ila unuqi. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Tsakiya shine daidai. Zai idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Zama tsaka-tsaki. To haka nan shi ma talauci idan yayi yawa, ko dai mutum ya zarme wajen fitar da tsammani har ya kai kamar ma ya kafircewa Allah, ya ce kada ya kunu kufran. Ko kuma ya kasance ya yi kamar hauka wajen neman abin da zai kawar da talaucin nan, ko da ta haram ne ko ta halal ne, ya zama tsaka-tsaki. Saboda haka a komai ana buƙatar mutum ya zama tsaka-tsaki. Shi ma'ana Ibn al-Qayyim yana da magana a cikin Igasatul Lahfan, yake cewa lamma kana al-faqr wal ghina mihnatayn wa baliyatayn, da yake talauci da wadata jarraba ce, jarraba ce Ubangiji kan wa mutum, ya bashi dukiya jarraba ce, ya bashi ba dukiya jarraba ce. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizquhu fa yaqulu rabbi ahana. Sauraka da samun da rashin duk ibtila'i ne. Sauraka Allah yakan wada iya jarrabi mutum da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Fa fil ghina yabsutu yada, in ya samu wadata shi ne sai ya saki hannunsa ita zirara a inda bai dace ba. Wa fil faqri, in kuma ya dan samu kunci, ya qabiduhu ma, sai ya matse hannunsa ya hana duk abin da ya shiga hannunsa, babu abin nan. To shine sa'ala Allah al-qasda fil halayn, sai annabi ya roki Allah ya sanya shi tsaka-tsaki a duka yanayin guda biyu, ya zamana laisa fihi israfun wala taqtir, babu wuce iyaka, babu kuma wato ruwa. Samun shiga a tsakiya din shine abin da ya dace mutum ya kasance a cikinsa. Sai ce wa as'aluka na'iman la yanfat, ina roƙonka ni'imar da ba ta katse ba, ba za ta ƙare ba. Wannan gaba nan za mu tsaya insha Allah, sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.